Baba Suda, Sarkin Labari.
Makale masa ce ta cika naci an sake ta amma ta ita bar gidan ta koma ta tare ana ta kwasar rigima.
Ni aka fara aura fa, kawai tsautsayi ya gifta kuma aka zo aka sake ni. Ni ba wani takura mata da nake yi.
To wai ashe shi ma mai gidan nata ya yi ta kama gabanta amma ta nace ta ƙi koruwa.
Kuma in na yau mai gidan complain, sai dai ya bar ban haƙuri, yana cewa in yi haƙuri, in yi haƙuri.
To ko zaman idda take yi ne ko kuwa dai zaman kishi ne ko na takalar faɗa?
An na takura mata ma ita ta sani, ni dai kawai na zo zaman 'ya'yana na zo yi, ba zaman kishi na zo yi ba.
A hannu guda kuma su kuma wasu mata a unguwar gidan maza suna tsakar gida suna hutawa da ranar Allah mahaukaci ya musu kutse.
Kawai sai ya kama jifa na. Da dutsuna ne a cikin ajihunsa yake iba yana jifan mu, yana ɗauka yana jifa, duk wacce ta yi magana sai ya jefe ta. To wannan jifa da yake mana sai ya sa muka tashi, sai muka shiga ɗakuna.
Ijan. To wai ashe ma ba mahaukacin ba ne, Allah ba ne ya ɓadda kama da sunan mahaukacin.
An so a dake shi kuma Allah bai nufa ba. Ya shigo mana a mahaukaci. Ya fi awa ma ɗaya a gidan nan yana zagaye.
To wai akwai kuma masu yawo suna ase maganin fitsarin kwance duk dai a unguwar gidan mazan, amma fa wai idan sun ga mazan ba sa nan.
Su ɗin ne wannan matasan da na gani suna cewa suna bada magani da maganin fitsarin kwance, maganin kaza, maganin kaza.
To su ɗin ma an yi zargin akwai irin abin da suke yi suke ɓadda kama, amma dai kafin nan su kuma matan masu gyaran manyan injinan janareto. Mazansu sun ce su ɗauki dangana za su ƙulla alaƙa da cin garau-garau, yanzu babu injinan sun yi ƙaranci, mai ya tsada, ga sola ta yi yawa.
Daɗin rigunanta sun mata kaɗan, amma yanzu sun mata yawa. To da yanzu ba ɗaya bane, har da kwai da hanta da madara ta ruwa komai ana kawowa, amma yanzu sai dai a hankali.
To wani dai ya ce wai kar tasa matar ta gashi ba ramewa ta zata ko har yanzu yana ci a waje, shi dama can da kan jiya ne ka ki tsami ba ƙaruwa yake ba.
Ni alawa ce irin ta da ina nan yanda nake, yawwa haka nake da mun bani da dubu ban ragu ba.
To idan dai kuka biyo mu zuwa can cikin shirin, akwai warwarar zare da abawar waɗannan kanu. Mai saurara, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabun da cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki, wai ko nasara na jin tsoronki. Amma gabanin mu nutsa cikin shirin, bari mu fara yaya labulansa da karatun labarai a takaici.
Garkuwar Ƙadiriya na Afirka ya shawarci al'ummar musulmi da su ƙara himma wajen shirya taron murna ta hanyar da ta dace, tare da yin koyi da kyawawan ɗabi'un magabata na ƙwarai domin zama ababen koyi a tsakanin al'umma. Garkuwar Ƙadiriyan na Afirka kuma sarkin Ƙadiriya na ƙasa Dr. Shehu Abdulkadir Jumani ya bayyana hakan yayin taron taya murnar babbar sallah ga al'ummar musulmi wanda kwamitin Lajnat Kanzul Muɗalsami ya gudanar a gidan garkuwar Ƙadiriyar da ke unguwar Magajin Rumfa a yankin Nasarawa GRA. Mai magana da yawun tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Malam Garba Shehu, ya karyata batun gudun hijirar da ake cewa Buhari ya yi zuwa ƙasar Birtaniya. Ya ce a yanzu haka Buhari na mahaifarsa Daura cikin iyalansa kuma cikin ƙoshin lafiya. Garba Shehu ya nemi kafafen yada labarai da su riƙa tabbatar da sahihancin labarai kafin wallafawa. Nan ma dai shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya aiki wa EFCC da DSS da sauran hukumomin tsaro sunayen waɗanda zai naɗa ministoci domin binciken nagartarsu. Rahoton jaridar Punch ya bayyana cewa tuni majalisun tarayya guda biyu na dattijai da wakilai ke zaman jiran isowar sunayen ministocin gabansu domin tantancewa. Daga sashin labarai, Maryam Ahmad Alim Manzo.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Fatima Mukutar na Ɗanbatta da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a.
Wanda ya kalli batun yanda mafi ƙarancin sadaki ya yi tashin gwauron zabi a lokaci guda, hankalin maza ya firgita. Su kuma matan aure na gida suka ce idan da har ƙarin ya shafa zawarawa, to su ma fa mazansu sai sun daɗa musu.
Tabɗijan, sadaki ya ƙaru, Allah ya kawo, samari ya za a yi, ‘'yan mata kuna ruwa, sako daga Sagir Saga ‘yar gaya. Baba Suda kenan, mu dai fatan mu Allah ya bamu miji na gari. Sako daga Anti Mai Lalle ‘yan shana. Ƙarin kuɗin sadaki a wannan lokacin akwai matsala, amma Allah ya hore mana abin da za mu biya. Sako daga Kamisu Bala Tsamawa. Kai duniya, yanzu sadaki har ya kai 50,000, to Allah ya bada abin yi amin, in ji saƙon Jamil Garo. Ita kuwa wannan cewa take, ha ha ha, Allah sarki samari, har kun bani tausayi, amma bakina da goro, sako daga Mariya Lawan anguwar Nalado Faki. Baba Suda, ai wannan ƙarin ba iya maza ya shafa ba har da matan, sako daga Umar Sheka. Aure baya tsada, Allah ya hore wa samari kuɗin su yi aure, sako daga Abban Salim. Baba Suda, gaskiya ni auren ma na haƙura, sai wani lokacin ana fama da abin da za a ci, wa yake ta aure yanzu? Sako daga Ƙurwatul Wuska Nasarawa.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun irin matan nan ne makale masa, mammanne masa, masu liƙe wa maza. Wato dai irin matan nan masu nacin tsiya ko auren su ya rabu da mai gida an auro wata amma sai ta nace ta ƙi tafiya ta bar gidan. Ka rasa ma wai ko zaman me take yi a gidan. Shin zaman idda ne ko kuma dai zaman dole sai an buga kishi ne ko kuwa dai zaman takalar faɗa? Kullum ai ta damba cewa ana raba raini, musamman ma idan ta gagari mai gidan ba ta jin maganarsa. Amma da an taɓa su sai su ce wai su fa zaman ‘ya'yansu suke yi, saboda wai kar su bar su su kaɗai su sha wuya. Haka wata ta gaya wa jakadiyar labarin Fatima Siraji Abdulrahman.
In mana na dawo gidan ne in zauna zaman ƴaƴana zan yi. Dole ka zauna kai zaman ƴaƴanka mana, baka san me za a yi musu a gidan ba.
To amma ba kya ganin kamar kina takura a abokiyar zamanki?
Kamar ya in takura mata, ni aka fara aura fa, kawai tsautsayi ya gifta kuma aka zo aka sake ni, kuma sannan za a ce ba zan zauna in zaman ƴaƴana ba. Ni ba wani takura mata da nake yi.
To an dai tambayi wata wai shin zaman idda ne ko kuwa dai zaman kishin ne da takalar faɗan da takurar.
Na takura mata ma ita ta sani, ni dai kawai na zo zaman ƴaƴana na zo yi, ba zaman kishi na zo yi ba.
To da kance dai mai neman hanyar rafi kar ya sake ya tambayi kaza, amma da zarar ya binciki halin abinsa agwagwa to sai ya sha labari. Shi ya sa mu ma muka tambayi wacce take zaune da irin waɗannan mata, ko yaya zaman yake na faɗan ne ko kuwa dai zaman ‘ya'yan ne.
To wallahi ba na jin daɗin zaman gidan nan, saboda kawai dai ina zaune, saboda ni ma ita in ta zo sai ta ce min saboda ɗa'ayanta ta zo ta zauna. Rannan ma ina zaune sai ga ta nan ta je ta aiko babban ɗanta ya zo ya watsa min ruwa ina zaune. Na ce menene haka? Sai ta ce ai ita ban isa na takura ƴaƴanta ba saboda ita ma dan ƴaƴanta ta zo ta zauna. Shi yasa ba ta taɓa yadda ta bar gidan nan ba, saboda gidan nata ne ba nawa ba. Kuma in na yau mai gidan complain sai dai ya riƙa ban haƙuri yana cewa in yi haƙuri, in yi haƙuri.
To ko sauran maza za su yarda bayan sun saki ɗin a zo a tare musu a gidan?
A ni a ra'ayina ba zan yarda ba. Mun rabu mun rabu kenan, sai dai ta zo ta ɗan ga 'ya'yanta su gaisa ta koma ko.
Har rabuwa ta zo ta faru tsakanina da matar nan, gaskiya to ba zan yarda da wannan tsarin ba. Amma wani zumunci da za a iya yi na ɓangaren 'ya'yanta, wannan ba zan hana ba.
In za ta zauna hankali ya kwanta shine, amma in ba ta zauna hankali ya kwanta ba, gwara ta fita, shine mafi alkhairi.
To ko su kuma wasu matan za su iya zaman ‘ya'yan nasu ko kuwa dai iya zaman iddar za su.
Ba wai zaman 'ya'ya zan yi ba, a zaman iddan zan yadda musulunci ya gindaya. In yi idda na in yi gaba, dama ban zo da 'ya'ya ba. In ban maka 'ya'yanka. Zaman idda zan iya yi, in bar maka 'ya'yanka in yi gaba.
Gaskiya ni a ra'ayina ba zan iya zuwa in zauna in ci zaman 'ya'ya zan ba. Dalili na ɗaya, saboda zaman ba zai yiwu ba. Tunda ya riga ya sake ka, kamata yi ka koma gidanku ka zauna. Ko da zaman idda ne ba zan iya zaman ba. Gwara in yi a gidanmu.
To malamin addinin musulunci dai a nan Kano, Malam Mukutar Baba, ya ce zaman iddar ne halatta, ba wai zaman 'ya'yan ba.
Za ta iya zama har ta idda saki har ta samu tsarki uku. Ana sa ran in Allah ya nufi, in wani daga cikin su ne ke ba daidai ba ko shi mijin ne zafin zuciya ya ɗauke shi, har su samu su saisaita su shirya. Saboda musulunci ba ya son rabuwa aure, shi yasa aka shirya wannan, ake son ta idda a ɗakin ta. Amma idan kuwa aka ce har saki uku ne, to saki ba'i ne kenan. Wannan babu zancen ta zauna a ɗakin mijinta ta idda.
To labarin dai shine jigon rahotannin namu a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa da lambar waya 08091144995. Muna dakonku. Amma dai yanzu ga Tijjana da mu da irin muhawarar da aka tafka a kai ta cikin shafinmu na Facebook.
Sakon ya fara ne da Sufiyanu Mustapha Gaya, ya ce wallahi wata macen idan ta ki barin gidan mijinta, tsoron abin da ta tara a gidansu ne, saboda gidan miji za ta yi komai a sanda ta ga dama, amma gidansu sai a hankali. Baba Suda, gaskiya ba zaman 'ya'yanta take ba, a cewar baban gida Bangis da Maliki. A fahimtar Halimatu Kabir, ta ce ta zama ta biyu kenan, na ɗaya zaman 'ya'yanta, na biyu kuma don mijin ya komar da ita. Idan Allah ya yi hakan. Sadiq Tasiu Hassan, idan tana takama da 'yan nata sai ka kama mata haya a can wani ƙauyen ko ta bar ma gidanka. Ai wannan babban magana ce. Zahiri akwai waɗanda zama 'yan nasu suke yi, amma akwai 'yan takalar faɗa. Na yi nan Baba Suda, in ji Sammani Abdullahi Fanshekara. Halimatu Faruku ta ce zaman ibada ne, ko Allah zai sa ta gyara halinta, shi kuma ya yafe mata, ya mayar da ita. Ai tunda har ta haifa masa 'ya'ya, to ta ci gida dan ba ta da inda ya fi nan, sai dai shi ya tafi, in ji saƙon Aisha Muhammad. To mu karkare da saƙon Muhammad Kamis, ya ce wata tsoron abin da za ta je ta tara a gidansu take yi. Baba Suda, gare ka.
To an gaida baban Amna, kuma daga Facebook ɗin sai kasuwa mu ɗauko talla. Marabunmu. To a nan kuma wasu mata a unguwar Tukuntawa gidan maza ne suna tsakar gida suna hutawa da ranar Allah mahaukaci ya musu kutse.
Kawai sai ya kama jifana. Da dutsuna ne a cikin ajihunsa yake iba yana jifan mu, yana ɗauka yana jifa, duk wacce ta yi magana sai ya jefe ta. To wannan jifa da yake mana sai ya sa muka tashi, sai muka shiga ɗakuna. Muna ɗaga kai muka inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, muka tambaye shi. Na ce me ya kawo shi?
Tabɗijan, to wai yashe ba mahaukacin ba ne, ɗan laliba ne ma, ya ɓadda kama da sunan mahaukacin.
An so a dake shi kuma Allah bai nufa ba. Ya shigo mana a mahaukaci. Ya fi awa ma ɗaya a gidan nan yana zagaye. To daga nan kuma da muka tarwatse muka gudu, sai ya ibi wayoyi ya fita.
Kuma ba wani namiji a cikin gidan? Wallahi ba namiji ko ɗaya. Gashi dai muna da mazan amma Allah bai kawo su ba.
To ashe dama ba shi kaɗai ba ne, wai haka suke yi, wani sabon salon sata ne suka ɓullo da shi a unguwar gidan mazan. Inda suke farawa da bin gida-gida layi-layi suna wai a sai maganin fitsarin kwanci, amma fa wai sai idan sun ga mazan ba sa nan.
Kimanin su uku ne, don mutane da yawa sun ce su uku ne. Za su shigo maka su ce suna sai da magani. Idan suka yi tallan magani kuma za su tambayi yara me ake siyarwa a cikin gidan nan, ko kuma mazan gidan suna ciki. Idan suka tabbatar ba sa ciki, sai dai kawai ka ga mutum ya diran maka a kalan mahaukaci har su ke jifanka. Idan suka firgita ka kana tashi ka gudu, sai su kwashe abubuwan da suka bari. Idan mu har ɗakunan mu suka ringa danna, muna dannowa suna danna muka saka sakata. Sannan mun fi awa ɗaya da shi yana nan yana ta jifan ƙofar. Sabon salon da suka fito da shi kenan. Gidaje ya kai guda shida wanda aka karɓe wa wayoyin a ranar.
To jakadun labarin dai Fatima Siraj Abdulrahman da Aisha Muhammad Umar da kuma Amina Yahaya Sarki sun rawaito cewa, wai yashe sai Suka sake zuwa wani gida suka yi sallama da wata mai ɗinkin hula a gidan, ita ma suka yi mata fafa lula.
Ya ce ai dozin uku za a ɗinka mai. Sai na ce to mu ga irin wanda kake so a ɗinka ma. Sai ya ɗauko min ƙaramar wayarsa, sai ya ce kin gansa irin wannan, amma ya ki buɗewa a wayata, kayan tura miki a taki. Lokacin tana jikin caji, sai na zo na ciro ta, sai na kai mai. Da na bashi nake turawa, sai ya ce wai ba ku da samfurin hulunan da kuke yi, ko da a gida ne, ko da ba sabuwa ba tsohuwa, in ɗauko mai ya gani. Sai na ce a'a da akwai mana, bara in ɗauko ma. Na ɗauko musu hulunan, ina zuwa zan kai mai, na duba na ga babu shi.
To su ɗin ma dai wai ashe sai da suka fara fakewa da sai da maganin fitsarin kwancan. Haka mahaifiyarta ta shaida dan da za ta unguwa ta gansu.
Su ɗin ne wannan matasan da na gani suna cewa suna ba da magani da maganin fitsarin kwance, maganin kaza, maganin kaza. To sai suka ji muna ta cewa wannan barayi Allah ya tona asirin, sai da kansa ma ɗaya yake cewa hajiya ai asirin sa zai toni ba tunda sun sha maganin kambun baka. Ni da su suka gaya mun haka. To na ga bakin fuska ne, sai na kira matasan unguwar mu nace da Allah kula mana da wa'yancan. An je har gida an karɓi waya yarinya ta. Sai yaron ya ce mu ma an haura gidan mu kwanaki an ɗau waya, zan kula. Wallahi sai bayan
Ita yarinya taki bayan an ɗauke mata wayar tata, bata fita irin ta duba ba ko yayi nisa ko bai yi nisa ba?
Yawwa, to ita da wata makociya ta kawo mata ɗinki da yake tare da shi, suna fita an ce musu ga hanyar da wani ya bi da gudu. Sun ɗau hanya domin su je su gani shi ɗin ne ko ba shi ba ne. Sai wani bawan Allah ya maza ya tare su a layin. Me kuke nema? Waya aka ƙwace muku? Kin ga kamar ina tunanin tare suke.
Bakin su ma ɗaya yanzu.
Sai suka ce eh waya aka ƙwace mana. Sai ya ce to ku zo mu bi nan. Sai canza musu hanyar da za su bi.
Ba hanyar da suka yi
Ba hanyar da suka yi niyya bi ba, kuma hanyar da suka niyya bi nan barawan ya bi. Sai aka canza musu hanya cewa ku zo mu bi nan. Kin ga ɗaya kenan ya laɓe a can, ɗaya kuma ya laɓe a wani gurin.
To ita kuma wata mata an yi zargin da sunan almajirin da ta yi ka ɗebo ruwa ɗayansu ya je mata, har ma da botikin da ta yi kiwancan ɗin ya je da shi a hannu.
Almajirin nawa ya tafi ɗaukan gawayi kuma ba yanzu zai dawo ba, ya ce na ba da bokitin ɗebo min ruwa. Sai na ce masa to shikenan. Ya fita ya je ya ɗauko sawu ɗaya ruwa ya dawo. Ya zo ya zuba, da ya tafi na sawu biyu sai ya dawo min da bokitin, sai yake cewa wai in ji makociyata ta ce in ba ta aron wayata za ta yi kira, don Allah za ta kira za a kawo mata ruwa. Sai na ce masa to shikenan. Sai na ɗauki na je na ɗauko wayata. Ina ta ce min kina ɗinki, zan kawo miki ɗinki. Sai na ce to kai ma almajiri ne? Sai ya ce eh ni ma almajiri ne. Sai na bashi wayar, ina bashi wayar kawai da ya fice. To ya fita bai fi minti 2 ba sai na ji jikina ya dan ban kamar da matsala. Sai na ce tsaya dai in fita in bi shi. Ina fita sai na samu bokitin nawa a ƙofar gida a aji, ya gudu da waya.
To matasa maza a unguwar gidan mazan dai sun ce za su ɗauki mataki.
To mataki na farko dai gaskiya a samu haɗin kan matasa na unguwa. Ya zama na dai akwai communication tsakanin su mata na unguwa da kuma su manya na unguwa, domin da wani abu ya faru da wuri za a iya alatin kowa, manya su samu damar a kawo ɗauki da wuri. Sannan kuma a haɗa kai da hukuma saboda su san halin da ake ciki, su ma su dinga ba da gudunmawa ganin cewa an samu tsaro yadda ya kamata.
Jama'a kowa ya farga, an yi kuma matuka da ana ta gaya bijilanti suna kuma ta kewaye. To shine matakin da aka ɗauka da yanzu. Sai kuma su kansu mata ake shiga gidajensu suna kula, ba magana cewa wata zo gidanku kuma wani zo gidanku siffar cewa mahaukaci ko waye, ku ɗauki mataki a kansu.
To mu dai sai mu ce Allah ya shirye su su daina yi ma gaba ɗaya amin. Idan kuma ba masu shiriwar ba ne, Allah ya tona asirinsu ‘yan kwamitin su kama. Tuwanan kuma wani mai gyaran manyan injinan janareto ne Sunusa Abdullahi ya ce yanzu fa sai matansu sun ɗauki dangana, domin za su ƙulla alaƙa da cin garau-garau har zuwa abin da hali zai yi. Tun da dai yanzu babu injinan sun yi ƙaranci mai ya tsada ga kuma wutar sola ta yi yawa.
A lokacin gaskiya ba mu da matsala gaskiya, amma yanzu kowa ya riga san halin da ake ciki, sai dai a hankali.
A lokacin yaya kumarin uwar gida yake?
Gaskiya daɗin rigunanta sun mata kaɗan, amma yanzu sun mata yawa.
Kamar yaya?
To da yanzu ba ɗaya ba ne, abubuwa sun cancanja. Mu kanmu yanayin samu yayi ƙasa, amma da duk wani bakanike baya tsoron ya kashe 20,000 30,000 in ya samu a rana ɗaya, gobe zai iya samu. Injinan gidan masu kuɗi ake gyarawa.
To kaji ake ci a gida uwar gida te kumari te bulbul da kumatu te jar fata ko yaya?
Har da kwai Da hanta da kuma irin su madara ta ruwa da dai komai ana kawowa, amma yanzu sai dai a hankali.
To yanzu kayan yawa suka yi mata kenan, sai an koma gurin tela ya rage, ko kuma a'a yanzu ya take yi da su?
Yanzu sai dai ta rage gaskiya saboda yayi yawa.
Ba ta ƙawaye da matan masu da shi wanda duk a lokacin shanawa ake?
To ko ta yi da su a da ba za su biye wancan ƙawayen ba. A yanzu tunda yanayi ya canja za ta haƙura, kuma ba lallai ne ta nuna musu cewa yanayin da ake ciki yanzu ko ɗaya ne da da ba.
Sai ta ɓoye sirrin.
Za ta ɓoye sirrin.
Ta ɗan ci kwaki da ƙuli-ƙuli a cikin gida, ta shafa baki, ta rufe ƙofa, ta fito tana muzurai tana gyatsa a zuwan kaji ta ci.
Ba wanda zai gane, yi ta sha ruwan ta yi abin nan, ba wanda zai gane cewa ba kajin ta ci ba.
To ya dai ce wai kar tasa matar ta gashi fa baya ramewar ta zata ko har yanzu yana ci a waje, shi dama can da kan jiya ne ka ki tsami ba ƙaruwa yake ba.
Ni alawa ce irin ta da ina nan yanda nake, ban ragu ban ƙaru ba.
Dama kai dakan jiya ne ka ƙi tsami.
Yawwa, haka nake da mun ban da dubo ban ragu ba.
Yanzu akwai wani saƙo da za a gaya musu da ita kanta uwar gida watakila tana ji, ko za a gaya mata wani saƙon da na ƙirji da sauran 'yan uwanta matan tsofaffin kanikawa irin ka wanda a da suna shana yanzu duniya ta juya, akwai wani saƙo?
Eh, saƙon dai shine dai kawai su ci gaba da haƙuri, komai lokaci ne, insha Allahu za mu zo mu huce ma da yanda muke, komai lokaci ne.
To uwar gida kin daji shi har yanzu a yadda yake haka yake bata sake zani ba, dan karki zata ko yana zagayewa shi yana ci a waje, ke kuma ya bakki da kattaka furamiyar kuka lami, ba hakan ba ne. Abin da ya kawo kika girka shi ma irinsa dai yake ci tare da ku gaba ɗaya. Kafin garin ya warware ke ma ki mai da ƙibarki, ɗinkunan ki ma ki sake sababbi tun da sababban sayis a lokacin, ba irin na yanzu da tela yake rage musu girma ba. Mu dai mun tafi wajen Bakori, mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Labarin da hukumar 'yan sandan farin kaya ta DSS ta tabbatar da gayyatar tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari zuwa ofishinta na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta. Hukumar DSS ta tabbatar cewa ita ta gayyaci Abdulaziz Yari zuwa ofishinta, amma kuma bata faɗi dalilan da ya sa ta gayyace shi ba, inda kuma ta musanta jita-jitar da ake yadawa cewa an tsare shi ne saboda ya ki amsa wayar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kira shi. A ranar Asabar ne dai ake ta wallafawa a shafukan sada zumunta cewa DSS ta kama tsohon gwamnan ne saboda ya ƙi sauraron wayar da shugaban ƙasa yake masa. Sai DSS ta bayyana cewa labarin abu ne mara tushe balantana makama, inda ta ƙara da cewa shi Abdulaziz Yari ya san abin da ya sa aka gayyace shi. Wannan labari na ta yawo a shafuka da jaridu daban-daban, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa to ai ba shi kaɗai ya kamata ya sani ba, mu ma nan gaba ɗaya mu muna son mu san dalilin da ya sa aka kira, in dai ba saboda wancan abin ba ne da kuka ce ba haka ba ne ba. Wasu kuma suna cewa Allah dai ya kyauta, ba wai kai jagoranci ba kana sauka sai dai ka ji kai ma an kama ka. Allah ya sa mu rinka abin da ya kamata. Labarinmu na gaba shine wanda kotu ta dakatar da hukumar yaƙi da rashawa ta jihar Kano daga kama tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Babbar kotun tarayya da ke zamanta a Kano ta bayar da umarnin dakatar da hukumar yaƙi da rashawa ta jihar PCACC da hukumar 'yan sanda da jami'an tsaron farin kaya na DSS da jami'an tsaro na Civil Defense daga kama tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje. Kotun dai ta ba da umarnin hana waɗannan hukumomin ne kama tsohon gwamnan har ma da iyalansa. Umarnin na zuwa ne bayan da hukumar yaƙi da rashawa ta jihar Kano ta gayyaci tsohon gwamnan domin amsa tambayoyi akan bidiyon dala da jaridar Daily Nigerian ta wallafa tun a shekarar 2018. Sai dai wannan labari ya sha cece kuce da dama a shafukan sada zumunta da jaridu, mutane na tofa albarkacin bakinsa a kai suna cewa to menene dalilin da za a ce an hana shi zuwa amsa gayyata? Ai ba cewa aka yi za a rufe shi ba, cewa aka yi je ya amsa wasu tambayoyi. Idan dai da alamun gaskiya ai kamata ya mutum ya je ya amsa sai a ji daga bakin shi. Wasu kuma na cewa inda ranka ka sha kallo, wannan ya ba da umarni wannan kuma ya hana, to waye mai gaskiya a ciki? Labarinmu na ƙarshe kuma shine wanda rahotanni suka bayyana cewa sama da mutane miliyan 100 ne suka yi rajista a sabon manhajar nan na Thread. Sabon manhajar sada zumunta da aka kaddamar kwanaki 5 da suka wuce. Wannan yana nufin Thread wanda kamfanin Meta ya kaddamar ya bige tarihin da aka kafa wanda manhajar ChatGPT ya kafa a baya. A ranar Laraba ne dai aka kaddamar da manhajar nan a cikin ƙasashe 100. Mark Zuckerberg shine shugaban kamfanin Meta wanda ya mallaki Facebook ya ce manhaja ta samu rajista mutane miliyan 10 a cikin sa'o'i 7 da kaddamar da ita.
Kuma sama da miliyan 30 a safiyar Alhamis, sa'o'i 24 kenan bayan ƙaddamar da ita. Sai dai wannan labari shi ma yana nan yana ta shan cece kuce a safukan sada zumunta da jaridu. Mutane suna ta wallafa wannan labari, suna cewa ai muna cikin wannan adadin lambobin mutanen da aka faɗa, saboda tuntuni muka gudu daga sauran manhajojin mun koma can mun kafa tamu daban. Wasu kuma suna cewa ina ga inda za a karɓe mu hannu bibbiyu, amma waɗancan sai kawo wasu sababbin tsaraba-tsaraba suke, ai mu mun koma can, sauran kuma kwa biyo mu. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim Lafazi angon sati ne mai shirin shan ƙanshi ya gwangwaje da bebinsa Nafisa su sha amarci a mako mai kamawa ne ya sada ni da ku. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki. Nake mana fatan saduwar alkhairi, na barku lafiya, wassalamu alaikum.